Jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci na labaran tashar SVTV Muryar Gaskiya. A yau Alhamis, 18 ga watan Zulhijja na shekara 1447 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 4 ga watan Yunin shekarar 2026 miladiya. A cikin shirin za ku ji cewa Majalisa ta fara shirin kaddamar da 'yan sandan jihohi cikin tsarin doka. Gwamnatin Oyo ta yi watsi da shawarar yin sulhu da 'yan ta'adda. Jami'an tsaro suna binciken wasu jami'an INEC da mai ba Wike shawara. Majalisar Amurka sun kaɗa ƙuri'a akan dakatar da Trump kai hari a ƙasar Iran. Sunana Aisha Ibrahim, ga kuma cikakkun labarin. Majalisar ƙasar nan ta fara shirin ƙaddamar da sanya 'yan sandan jihohi cikin tsarin doka a yunƙurinta na samun daidaito daga majalisa domin magance matsalan aikin ta'addanci da garkuwa da mutane da ya addabi al'ummar ƙasar nan. Shugaban kwamitin majalisa akan harkar yada labarai da kula da al'amuran al'umma, Yemi Adaramodu, ya bayyana haka a wani hira da ya yi. Ya ce majalisa ta riga ta shirya akan kaddamar da 'yan sandan jihohi a ƙoƙarinta na taimakawa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a ƙoƙarinsa na magance matsalar tsaro a ƙasar nan. Ya kuma ce majalisa za su tabbatar da ganin an baiwa 'yan sandan jihohi ƙarfin da ya kamata domin su ji daɗin gudanar da aikinsu da magance matsalar tsaro da ya addabi Najeriya. Majalisar Dattijai ta bayyanar da cewa za a kammala maganan kwanan nan, musamman yadda ake ƙara samun ƙaruwar rashin tsaro da yin garkuwa da yara da aka yi a jihar Oyo. Gwamnatin jihar Oyo ta ƙi amincewa da maganar da ake yi da ta yi sulhu da 'yan ta'adda wanda suka sace 'yan makaranta da malamai a lokacin da suka kai hari a garin Ohoro Esile da ke ƙaramar hukumar Orire da ke jihar. Yanke shawaran hakan ya biyo bayan wani yanke ƙuduri na gaggawa da wani ɗan majalisa da ke wakilcin Orire, Johnson Ogundele, ya yi bayan da majalisar ta dawo daga hutun babban sallah. Tun dawowar majalisar ta mai da hankali ne wajen ceto yaran da aka sace a harin da 'yan ta'adda suka kai. A ƙudurin an bayyana halin rashin tsaron da ya faru a ƙaramar hukumar Orire da ke jihar. Majalisar ta yanke wasu shawarori da dama wanda ya haɗa da kiran gwamnatin tarayya da ministan tsaro da kuma wasu ɓangarorin jami'an tsaro da su ƙaddamar da barikin soji a ƙaramar hukumar Orire. Wasu ɓangaren jami'an tsaro suna binciken mai baiwa ministan Abuja shawara akan harkar yada labarai, Lere Olayinka, da tsare wasu jami'an hukumar zaɓe akan zargin fitar da sunayen wasu masu yin katin zaɓe ta yanar gizo ba bisa ƙa'ida ba. Wata majiya daga jami'an 'yan sanda wanda ta nuna damuwarta ta ce ta fara bincike akan tuhumar da aka kawo mata na kutse a cikin yanar gizo ta yadda aka fitar da bayanan wani ba tare da izininsa ba mai suna Emeka Ike. Wata majiya ta bayyana cewa jami'an INEC da aka tsare da wani shugaban zaɓe wanda hukumar zaɓen ta ba da izinin tsare su a Abuja suna nan ana gudanar da bincike a kansu domin samun dalilin da ya sanya wasu suka samu bayanai akan katin zaɓen da ake yi na mutane. Kamar yadda wata majiya na jami'an tsaro ta faɗa, ta ce lamarin ya fara faruwa ne a ranar 29 ga watan Mayun shekarar 2026 yayin da masu zanga-zanga suka cika bakin ofishin hukumar zaɓe akan yadda ake samun kurakurai a zaɓen fidda gwani. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce makaman da aka yi amfani da su a yaƙin ƙasar Libya a shekarar 2011, yawancin makaman suna hannun wasu ƙungiyoyi a Najeriya. Sakataren majalisar da kuma mai kula da harkokin yaduwar makamai, Izumi Nakamitsu, ya bayyana haka a hedkwatar majalisar da ke New York yayin da manyan wakilai suke tattaunawa akan daƙile yaduwar makamai a faɗin duniya. Manyan jami'an ƙasar Amurka masu kula da yaduwar makamai sun bayyana cewa makamai na yaɗuwa ne bayan an kammala yaƙi a wasu ƙasashe, wanda yake kawo rashin kwanciyar hankali a yankunan al'umma.
Majalisar ta duba ƙasar Libya, inda aka karkatar da makamai da kuma sace su a lokacin yaƙin Muammar Gaddafi da ya gudana a shekarar 2011, inda makaman suka yaɗu a yankunan Sahara kamar su Nijar da Burkina Faso da kuma Najeriya. Ana sauraron labaran ne kai tsaye daga nan tashar SVTV Muryar Gaskiya da ke yada labaranta daga jihohin Kaduna da kuma Zamfara. A dakace mu. Barkanmu da dawowa hutun takaitaccen rabin lokaci, yanzu kuma labaran za su ci gaba. Tsohon babban hafsan sojan Najeriya kuma tsohon jakadan Najeriya a Jamhuriyar Benin, Tukur Buratai, ya bayyana cewa hukumomin tsaron ƙasa na da fasahar da za su iya gano tare da bibiyar 'yan bindiga da masu garkuwa da mutane da ke aikata laifuka a sassa daban-daban na ƙasar nan. Buratai ya ce jami'an tsaro na da ƙwarewa da kayan aikin zamani da za su iya gano inda masu laifi suke. Yana mai jaddada cewa idan aka yi amfani da waɗannan dabaru yadda ya kamata, za a samu nasara wajen daƙile ayyukan ta'addanci da garkuwa da mutane. Ya kuma yi kira da ƙara ƙarfafa haɗin gwiwa tsakanin hukumomin tsaro domin magance matsalolin tsaro da yake addabar wasu yankunan Najeriya. Haka kuma ya yi kira ga jami'an tsaro da su tabbatar da sun gudanar da aikin da aka sanya su cikin gaskiya da amana, domin kowane jami'in tsaro sai da ya rantse kafin ya fara gudanar da aikinsa. Majalisar ƙasar nan ta yanke wani ƙudurin da zai dakatar da dakarun ƙasar Amurka gudanar da yaƙi a ƙasar Iran a ƙoƙarinta na samun yin sulhu da Iran. An samu makonni ana gudanar da takaddama tsakanin ɓangarorin biyu, amma duk da haka ba a iya cimma matsaya ba. Daga ƙarshe dai majalisar za ta mai da hankali ne wajen ganin an buɗe Strait of Hormuz, hanyar ruwa da ake wucewa da man fetur zuwa ƙasashe. In za ku iya tunawa, ƙasar Amurka da Iran sun ta aika wa junansu saƙonni, yayin da ƙasar Iran ta bayyana a ranar Laraba cewa babu wani ci gaba da aka samu, inda shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana wa manema labarai cewa daga yanzu komi yana iya faruwa. Ministan kula da harkokin waje na ƙasar Iran, Abbas Araghchi, ya ce har yanzu ƙofa a buɗe yake ga Amurka idan tana buƙatar a yi sulhu, amma ta yi gargaɗin cewa duk wani hari da ƙasar Isra'ila za ta kai ƙasar Lebanon zai iya ɓata dawo da maganar zamar sulhun. A ɓangaren wasanni kuma, mai horar da 'yan wasan ƙungiyar Super Eagles Eric Chelle ya ƙara ƙarfafa rashin doke shida aka yi bayan sun tashi 2-2 da ƙasar Poland a ranar Laraban da ta gabata. Najeriya ta samu damar zura ƙwallaye a wasan da ya gudana bayan da ta samu damar mamaye wasan. Haka kuma ƙasar Poland ta samu damar ramawa ne yayin da 'yan wasan baya na Najeriya suka yi kuskure. Bayan an dawo daga hutun rabin lokaci, Najeriya ta sake samun damar zura ƙwallo na biyu kafin daga bisani da mintuna 77 aka baiwa ƙasar Poland bugun daga kai sai mai tsaron raga. Daga bisani ne ana kusa da a tashi wasan, ƙasar Poland ta samu damar rama ƙwallon da aka zura mata na biyu, inda ya ba da damar tashi wasan 2-2. Ƙarshen cikakkun labarin kenan, sai dai tun da farko kun ji cewa majalisa ta fara shirin ƙaddamar da 'yan sandan jihohi cikin tsarin doka. Gwamnatin Oyo ta yi watsi da shawarar yin sulhu da 'yan ta'adda. Jami'an tsaro suna binciken wasu jami'an INEC da mai ba Wike shawara. Majalisar Amurka sun kaɗa ƙuri'a akan dakatar da Trump kai hari a ƙasar Iran. Ƙarshen cikakkun labaran kenan. A madadin editan da ya tace labaran da kuma fassarawa, Muhammad Tukur Abdullahi. Ni Aisha Ibrahim nake cewa mu kasance lafiya.